Takaitattun labarun tare da ni Amina S. Mu'az. Rundunar Sojojin Najeriya ta lalata wurare 12 da ake tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a yankin Niger Delta da ke kudancin ƙasar. Cikin wata sanarwar da muƙaddashin daraktan yaɗa labarai Runduna ta Shida ta Sojojin Najeriya da ke birnin Fatakwal, Laftanar Kanar Joda Ɗanjuma ya fitar ranar Lahadi, ya bayyana cewa daraktan sun kuma ƙwato lita 70,000 na man fetur, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sojojin sun bayyana cewa a wani farmakin mako guda da suka ƙaddamar tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro, sun samu nasarar lalata ƙananan jiragen ruwa shida da ƙwato bututun mai tara da aka sace, tare da kama mutum 16 da suke zargi da hannu a jihohin yankin kudun. Sanarwar sojojin ta ƙara da cewa daraktan sun ƙaddamar da farmakin ne tun daga ranar 27 ga watan Janairu zuwa 2 ga watan Fabrairun shekarar. A nan kuma, hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano, Karota, ta musanta jita-jitan da ake yaɗawa na fara ɗaukar aiki a hukumar. Shugaban hukumar Karotar, Injiniya Faisal Muhammad Kabir ne ya bayyana haka a jiya ta bakin mai magana da yawun hukumar na Bulusi Abubakar Ƙofar Na'isa, inda ya bayyana cewa hukumar ta kula da jita-jitan da ake yaɗawa na fara ɗaukar sabbin jami'an, wanda hakan ba gaskiya ba ne. Sai dai ya bayyana cewa hukumar na tsaka da aikin tantance ɗaukacin jami'an Karota domin duba yiwuwar ɗaukar sabbin jami'an. Daga jihar Kaduna kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna tare da sojoji sun samu nasarar ceto mutum 23 da 'yan bindiga suka sace a wani artabu da aka yi a ƙauyen Doka da ke ƙaramar hukumar Kajuru. A cikin wata sanarwar da kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya fitar, ya bayyana cewa babban jami'in 'yan sandan yankin Kajuru ne ya jagoranci samamen, inda ya bayyana cewa bayan samun bayanan sirri game da maharan, jami'an tsaro sun kai farmakin inda suka ceto dukkanin mutum 23 waɗanda mazauna Kauru ne. A yayin artabun, wasu daga cikin maharan sun mutu yayin da wasu suka tsere cikin daji da raunukan harbin bindiga. A cewar sanarwar, an sake haɗa mutane da iyalansu a ƙaramar hukumar Kauru tare da ƙara tsaurara matakan tsaro a yankin domin tabbatar da cewa babu wata fargaba. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, Rabi'u Muhammad, ya bayyana gamsuwarsa da wannan gagarumar nasarar, ya kuma bayyana cewa za su ci gaba da yaƙi da ta'addanci a jihar ta Kaduna bisa jagorancin gwamnan jihar Uba Sani. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Amina Salisu Ma'azu da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.